نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Asabar, 10 ga watan 9, watan Ramadan. Hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1444, wanda yau ɗin ita ce ranar 1 ga watan 4 ko shekara ta 2023. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, a jiya mun karkare da wannan aya mai girma, Ayatul Kursi, aya ta 250 da ke cikin Suratul Baƙara. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 256 ko jiya da 55, to yau 256, faɗin Allah ta'ala: la ikraha fid din.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين. قد تبين الرشد من الغي. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. والله سميع عليم.
Wannan aya, babban abin da za mu koya a cikinta, tsarin shigo da waɗanda ba sa musulunci musulunci. Yau a duniya an riga an yada cewa manzanmu Annabi Muhammad ya yada musulunci ne da takobi da zub da jini, kamar yadda makiya ke yadawa. To da wannan aya da bayanan malamai, insha Allahu ta'ala za mu fahimci cewa wannan magana ba haka take ba. Ga yanda al'amari yake kuma ga abin da Allah ya faɗa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la ikraha fid din, babu tilastawa a wurin shiga addini, babu tilasta mutum a wurin karɓar musulunci. La ikraha fid din. Kamar ka ce meye dalili? Allah ta'ala ya ce qad tabayyana rushudu min al-ghay, shiriya ta bayyana fayau, kowa yana ganinta. Haka nan bata ma a fili take, kowa yana ganinta. Don haka tun daga shiriya a bayyane, ga bata a bayyane, faman yakfur bi taguti, wanda ya butulce wa ɗagutu, ya kafirce wa ɗagutu, duk wani abin da ake bauta wanda ba Allah ba, wa yu'min billahi, ya ba da gaskiya ga Allah, ya yadda ya imani da Allah, wanda ya haka faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, wannan yayi riko da wata irin igiya mai ƙarfi, lam fisama laha, wanda ba ta tsinkewa. Sai Allah ta'ala ce wallahu sami'un alimun, Allah mai ji ne kuma Allah masani ne. Allah yana jin wanda ya imani da bakinsa, kuma Allah masani ne da wanda ya imani da zuciyarsa. Domin imani dole sai ya haɗa abu biyu, sai ka yadda a zuciya kuma sai ka yadda a baki. Ko da a zuciya ka yi imani da Allah, in dai baka furta ba, baka cikin masu imani.
Ko da ka yadda a zuciya, wannan kaɗai ba zai ƙetarar da kai ba. Hakanan inda mutum zai furta a baki ya yi imani, amma a zuciya ba haka ba ne, ya zan munahuki. Ashe dole sai an haɗa mai ƙudurewa a zuciya da furtawa da harshe. Shi yasa Allah ya ce wallahu sami'un alim, bi ma'ana duk ta inda ka bullo yana ganin ka. Sami'un ne ko ba ka ba ga duk wanda ya furta musulunci, yana jin sa. Sannan alimun ne ga duk wanda ya ƙudurce musulunci a zuciya. To wannan daga cikin sirri kamar da za mu ji nan gaba. Tambaya ta farko shine, me yasa aka ce ba buƙatar a tilasta mutane shiga musulunci? Me yasa? Ko menene dalili? Yana da kyau ka san dalilin da yasa aka faɗi haka. Faɗin Allah ta'ala da ya ce la ikraha fid din, babu tilastawa a cikin addini, li adamil hajati ila al-ikrahi alaihi, don ba buƙatar a tilasta wa mutum ya shiga musulunci, ba buƙata. Ana gane ba? Babu buƙatar a matsa wa mutum, a tilasta mai, a yi masa dole ya shiga musulunci. Li'anna al-ikraha la yakunu illa ala amrin khafiyatin a alamuhu. Tilastawa bai kasancewa sai akan al'amarin da amfaninsa ya ɓoyu, ai ta matsawa mutum ya yi. Ana ganewa? Eh, in zan mana misali na nan kurkusa, da matsawa mutane ake su yi karatun boko, haka ne? Saboda amfaninsa ya ɓoyu, ba a ga amfanin ba. Amma yanzu da aka gano amfanin, duk wanda ka ga bai kai ɗansa makaranta mai kyau ba, bai da kuɗi. Ba sa ko kuma canja bai canja ba. Yanzu kenan kowa ya ga amfanin me? Ya ga amfanin boko. Ya san cewa idan bai yi shi ba, ko da kaɗan ya yi, in bai yi da yawa ba, to yana gate yana shan sanyi, wani yana cikin gida yana hutawa. E, ko ba haka ba ne? Shi ne ƙa'ida. Ba kai karatu ba, wannan ya yi karatu, shi ne oga, kai ne mai gadi. E, ko baka fahimta ba? Shi ne yanayin yadda abun yake. Ya koyi sana'a muku da Hausa, kai ko baka da sana'a. An gane magana? Shi akwai abin da ya karanta, likita ne. Me ya sana'a ka? Likita. Kai ko me ya sana'a ka? Babu. Domin Allah ya gwada mana yadda al'amarin duniya yake, bai taɓa aiko wani annabin da baya da sana'a ba, ko ɗaya babu. Hatta manzon mu Annabi Muhammad ɗan kasuwa ne, kiwo yake yi. Ya ce kuntu ar'aha li ahli Makkata ala qarari. Dabbobi ake tara man in yi kiwon su ga mutanen Makka, a biya ni wasu 'yan kwandaloli. Annabi Muhammad ɗan gatan Allah. Kai kuma ka zauna ɗan maula. Ka san wani in ka ce me sana'a kai ce agent. Don Allah kullum ake sai da gida? Eh, za ka yi agent, amma kana da wani abu a gefe kana yi. Ran da gida ya zo a sayar, ran da haya ya zo a bayar, amma ka tabbata kana sana'a. In ba aka ba, maula za ka riƙa yi, kana roƙon mutane, saboda baka samu ka sai da gidan ba. Wani sai ya shekara bai sai da gida ba. To duk a shekarar me kake ci? An ce me sana'a, ka ce agent. Jama'a, ko kuna ganewa? Ba za ka faɗa haka ba, saboda ba abu ba ne zaunanne. Shi abin da yake yi kenan. Mutanenmu, Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka ba buƙatar a tilasta mutane su shiga musulunci. Idan kaga ana tilasci, sai ga abin da amfaninsa ya ɓoyu, wanda gamidatun afaruhu, wanda tasirinsa ya zama abu ne a ɓoye, ba a san tasirin, bai bayyana ba. Amma abin da tasirinsa ya bayyana, ba buƙata a tilasta mutane. Ba a tilasta mutane sai akan da au amrun fi ghayatil karahati lin nufus, sai abin da rai baya so. Idan kaga ana tilasta mutum, abin da ake tilasta mutum akai rai baya son shi, sai a matsa mai yayi wannan abu. Baya so, za a matsa mai. Eh, amma hadha ad-dinul qawim, kaga wannan addini tsayayye, was-siratul mustaqim, kaga wannan hanya madaidaiciya ta musulunci, faqad tabayyana a'lamuhu lil uquli. Amfaninsa, hasken musulunci ya bayyana ga hankula. In dai mutum yana da hankali, alkhairin musulunci ya bayyana. Ana ganewa?
Duk wanda ya je karanta tarihin daula tun daga zamanin khalifofi guda huɗu, aka zo daulatu Bani Umayya, aka zo daulatu Bani Abbas da sauran dauloli, duk wata daula ta musulunci ka je ka karanta tarihinta, ka yi muƙarana, ka yi comparing da daulolin da aka yi na arna, na kafirai. Don Allah ka zo ka ba da labari. Ashe kenan alkhairin musulunci ya bayyana. Musulunci ne kadai abin da maƙiyinsa zai faɗi alkhairinsa. Me yasa? Saboda alkhairinsa ya bayyana. Abinda ba shi ba kuwa, to ba shi da wani alkhairin da zaka nuna. Wa zahara turuquhu, hanyoyin musulunci sun bayyana. Wa tabayyana amruhu, al'amarin musulunci ya bayyana ƙarara. Wa urifa rushda min al-ghayy, shiriya an gano ta a fili, bata ma ga ta a fili. Fal muwaffaqu, kaga duk wanda Allah ya datar da shi na ƙwarai, wanda Allah ya datar da shi, idza nazara adana nazarin ilaihi, idan ya duba ɗan dubi kaɗan, to atharahu wa ikhtarahu, zai fifita musulunci, zai zaɓe shi akan waninsa. Duk wanda ya tsaya ya yi dubi ga musulunci, muna ganewa? Duk wanda ya tsaya ya yi nazari akan musulunci, zai zaɓi musulunci akan waninsa. Wa amma man kana sayyi'ul qasdi, wanda yake da mummunan manufa, zuciyarsa ba kyau, fasidul irada, wanda manufarsa ba ta da kyau, khabithun nafs, mai mummunan zuciya, yara alhaqqa fa yaktaru alaihi albatil, yana ganin gaskiya amma za ga yaje ya zaɓi ƙarya. Duk wanda zuciyarsa ta lalace, yana ganin gaskiya amma zai zaɓi ƙarya. Wa yabsuru alhasana fa yamilu ila alqabih, yana ganin kyakkyawa zaka ga ya karkata zuwa ga mummuna. Fa hadha laysa lillahi hajatun ila ikrahihi ala din. Duk mutumin da zai ga daidai ya zaɓi kuskure, ya ga gaskiya ya zaɓi ƙarya, Allah bai buƙatar ya musulunta. Wannan ko ya musulunta ba zai amfanar ba. Kun gane magana? Duk mutumin da zai ga daidai, ya ga haske ya zaɓi duhu, ya ga daidai ya zaɓi kuskure, ya karkata zuwa ga abin da ba shi ne ba, Allah baya buƙata a tilasta masa. Me yasa? Ko da an tilasta masa, li adamin natijati wal fa'idati fihi, babu wani amfani, ba wani sakamako da za a samu. Wal mukrihu laysa imanuhu sahihan. Duk wanda aka tilasta ma waye musulunta, to fa musuluncin sa ba karɓaɓɓe ba ne. Ana ganewa? Don bai yadda ba. Shi ko musulunci sai ka gamsu. Idan baka gamsu ba, to baka shiga ba. Ko ba haka ba? Shi yasa ka gamsar da mutum. Imam Sa'adi yayi wa'annan bayanai cikin Taysirul Karim Rahman fi Tafsir Kalamil Mannan. A nan wurin, kafin mu yi gaba, zai gwada maka cewa waɗanda suke zuwa da sunan Boko Haram ko Alƙa'ida, a sa wa mutum bindiga sai ya musulunta, ko a fasa kanshi, ka san ba musulunci suke taimaka mawa ba. Ko ka shigo da musulunci, mutum musulunci da wannan hanyar, musuluncinsa bai zama karɓaɓɓe ba tukun. Ana ganewa? Idan kai kana iyawa, ka gamsar da shi, ka gamsar da shi, ku buga, ka faɗa ya faɗa, ka faɗa ya faɗa, har ya gamsu musulunci gaskiya ne. Jama'a, muna gane wannan? Ka tattauna da shi mana. Ta hanyar tattaunawa za ka iya gamsar da shi. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je wajen baffansa Abu Talib yana ciwo, ya ce, "Baffa, ina kiran ka ga musulunci, ka faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ba wata wahala da za ka yi, ba sallah ba, ba azumi ba, kalimatan, kalma za ka faɗi, ka daure ka yadda ka faɗi wannan kalimatun ne, ahtajju laka biha inda Allah, kalma ce da zan tsaya maka a wurin Allah, zan maka hujja da ita a wurin Allah, ka tsira a filin alkiyama." Daga cikin abin da yake faɗa ya ce, wa laqad alimtu, ya ce haƙiƙa na sani abin da Muhammad ya zo da shi, bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dinan. Da kansa yake waƙe na cewa, wa laqad alimtu bi anna dina Muhammadin, haƙiƙa na san cewa addinin wannan ɗanawa Muhammad min khairi adyanil bariya, duk wani addini a duniya musuluncin ka yafi shi. Wannan shaida ce ko ba shaida ba? Yana kan gadon mutuwa a matsayinsa na kafiri ya ce, na yadda cewa duk duniya ba addinin da ya kai naka, Sai dai ina tsoron kada a ce na shiga addinin yara, dan na ga addinin naka duk matasa ne. Haka nan ya mutu a wannan kafircin. Har aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa to yanzu kusancin shi da kai da waye da waye zai amfane shi? Annabi ya ce ina, abu ɗaya da na iya nema mashi alfarma a wurin Allah, aka tsamo shi daga wuta, ya zama na iya diddigensa ne, diddigen idan sahu ne a wuta, amma a haka kwakwalwarsa tana ta farfasa saboda bala'in zafin wutan jahannam. Bai musulunta ba. Annabi ya yi baƙin ciki, sai Allah ya ce mishi innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
To nan ne Allah ya lallashi manzansa Annabi Muhammad, ya ce innaka la tahdi man ahbabta, kai baka iya shiryar da wanda ka so, baka iya me shiryar da wanda kake so, walakin Allah yahdi man yasha'u, Allah shi ke shiryar da wanda ya so. Wanda ake maganan nan fa a gidansa musuluncin nan ya tsoro, amma bai da rabo a ciki. Kai ko kana Najeriya, Allah ya sa da rabonka a ciki, ka gode wa Allah, ka ce alhamdulillahi ala ni'matil islam. Eh, alhamdulillah ala ni'matil islam. Kaji akwai wanda za ga ya je ɗakin Ka'aba yana ta kuka. Wani an tambaye shi me yasa kake ta kuka, me ya faru? Ya ce da bai shiga musulunci ba bai san a yadda zai mutu ba, bai san abin da zai gaya wa Allah ba. Ya ce yana kukan nan ne amma murna ce a zuciyar shi, Allah ya kaddara shi musulmi ne, yau shi ne ga shiga ɗakin Ka'aba yana ta kuka yana gode wa Allah. Amma yanzu mutum yana musulunci yana ganin Allah bai masa komai ba tunda bai bashi kuɗi ba. Ba haka muke ba? Yana ganin Allah bai bashi kuɗi ba. Allah shiga da zukatanmu. Waccan aya da muke kanta wanda Allah ta'ala yake cewa faman yakfur bi taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa lam fisama laha wallahu sami'un alimun. Meye sirrin da aka cike ayar da siffofi guda biyu, as-sami'u al-alimu lillahi azza wa jalla? To wannan aya, walamma kana al-kufru bi taguti wal imanu billahi, tunda kafircewa dagutu da imani da Allah mimma yantiqu bihi lisan, abu ne wanda harshe ke furta shi, wa ya taqiduhu alqalb, kuma zuciya ta kudure. Harshe ya faɗa, zuciya ta yi me? Ta kudure. Kenan ya zama mai hasanun fi sifati, kyakkyawa ne a wajen siffa shi Allah. Sami'un min ajalin nutuki, Allah mai ji ne in ka furta la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Alimun ne min ajalil mu'taqad, sannan masani ne idan zuciyarka ta karɓa. Idan kana neman ƙarin bayani kan wannan, ka duba Tafsirul Qurtubi, juz'i na 4, shafi na 285. Wannan aya za ta karantar da mu la ikraha fi dini, babu tilastawa a wurin musulunci, a shiga musulunci. Eh, ba tilastawa. Don haka Allah ya ce la ikraha fi dini qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Hadhihi al-aya tadullu bi zahiriha ala annahu la yukrahu ahadun ala dukhuli fi din. Ayat a zahirin ayar qarara to tana gwada maka ba a tilastawa wani mutum shiga musulunci. Wa nadhiruha, irin ayoyi irin wannan waɗanda suka goya mata baya, akwai faɗin Allah ta'ala afa anta tukrihun nasa.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا.
Sai ya ce
أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين.
Wannan aya tana cikin Suratu Yunus, aya ta 99. Allah ta'ala ya ce da Allah ya so, ku ji maganar, da duk wanda ke duniya ya yi imani. Kuna ganewa? Da Allah ya so duk wanda ke duniya sai ya imani. Sai Allah ya tambayi manzansa Annabi Muhammad da duk wanda yake bin hanyarsa ya ce afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin, shin kai kana tilasta mutane ne dole sai sun yi imani? Kana tilasta mutane su yi imanin dole? Aikin ka ne wannan? Shi muka sa ka? Shi muka aike ka?
Yanzu don Allah, wanda ya sa bindiga bai karanta ayan nan ba? Afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'mini? Eh, wai mutum ya zo garin musulmai suna sallah, wai amma wai ya ɗebi bayi. Ka ji ɗan ta'adda, wai ya ɗebi bayi, wai ya kama 'yan mata ya tafi da su duk a matsayin bayi. Kawai cewa za ka yi ɗan iska ne kai mazinaci. Abinda za ka faɗa ke, cikakken ɗan iska ne. Abinda za ka faɗa kenan. Ka ɗebi 'ya'yan jama'a kawai ka kai su daji kana alfasha da sunan addini. Abinda ka yi kenan. Jama'a, muna ganewa? Ba wanda zai zo da sunan addini duba 'ya'yan jama'a an kai su makaranta suna koyan sana'a, ya kwashe su ya kai su daji, a ce kai amir karɓi ɗaya, kai kuma amir wani karɓi uku. Kai ka ji don Allah. Waɗannan mutane suna bani mamaki. Ina ni kadai in na zauna sai in ce wai mutanen nan shi ko dai mahaukata ne? Don abin da ya sa kake ga abin yana mana ciwo, saboda suna yin sa da sunan mai musulunci. Kamar kai ne kana gini ka kai hawa na kaza, wani ya zo ya sa wannan mai sunan motar na mai rushe gini, ya zo ya sa duk ya buge ginin. Bayan ka gama aune aune, ka ɗauko daga ƙasa, an yi diga ka, to aikin mu ne suke rusawa. Muna ganewa? Shi yasa yanzu wanda ya rena kai ya ce Boko Haram, ko ba haka ba? Ba haka suke ta ce mana ba, in banda Allah ya kawo sauƙin abun. Saboda waɗanda suke yin wannan suna za'ama cewa musuluncin su ma wai ya fi namu. Eh, ka zo ka tadda muna sallah a masallaci, ka kawo mana hari. To idan muka bar sallah, me kake so mu yi? Ko ba haka ba? Ka tarwatsa masallaci ana sallah, ka tada bom, an watse, an fasa sallar juma'a. To yanzu me za a yi? Don Allah me kake so a yi? Faɗa abin da za a yi. Da zuwa kai ka tsaya, jama'a, eh, musuluncin nan da kuke ba daidai ba ne, amma ga daidai, ai ka fi taimakon mu. Ko ba haka ba? Yadda kuke musuluncin nan, sallan nan ba raka'a huɗu ake ba, takwas ake yi, kun ji dalili, sai mu saurare ka kai bayani ko ba gamsu. Mutane suna tsalle-tsallen su a coci. Tsallen da suke yi a coci, Allah ya fi ka sani. Shi yasa cewa ma kana salatuhum indal baiti illa buka'an wa tasdiya.
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية.
Allah ya ce ba wata ibada suke yi ba a coci face taɓi da waƙe-waƙe. Yadda Allah ya faɗi maganan nan, haka take ko ba haka take ba? Da Allah da kai, wa ya fi sanin Kirista? To Allah da ya fi ka sanin Kirista ya ce ba sa komi a coci sai taɓi da tsalle-tsalle. Amma duk da haka bai baka izini ba suna coci suna irin tasu ibada a faɗarsu ka kai musu hari. Baka da iko. Ana ganewa ai? Ba ka da wannan ikon. Don ka san Allah ya fi ka sanin abin da suke, shi ya gaya maka ma. Ƙila kai baka taɓa leƙawa ka gama me ake ba. Shi ko bayansa ne ya ce wa ma kana salatuhum indal baiti illa buka'an wa tasdiya. Abin da suke yi kenan. Don haka wallahi jama'a, na faɗi wannan kuma ina ƙara maimaitawa, duk wanda ya kama 'yar wani ya kai ta daji da sunan ya kama baiwa, kawai ɗan iskan duniya ne, mazinaci. Ana fahimta? Ba addini ba baiwa. Yaƙin musulunci in an yake samun baiwa? Yaƙin musulunci, yaƙin Boko Haram shi na musulunci? Eh, me yasa mutane ba za su tambayi masana ba kafin su yi abu? Duk abin da aka ce maka yara ƙanana ne suke yin shi, kamar yadda Annabi ya ce ƙarshen duniya za a yi wasu yara marasa hankali, sufaha'ul ahlam, marasa hankali, eh, sai ƙoƙarin sallah da karatun Ƙur'ani, amma suna fita daga addini kamar yadda kwari ke fita jikin baka. Suna fita daga addini saboda zafin kai. Annabi ya ce za a yi matasa 'yan zafin kai, duk wanda ba su ba to ba addini yake yi ba. To kaji dai ba a tilasta wani. Afa anta tukrihun nasa hatta yakunu me mu'minina. Allah ya tambayi Annabi ya ce aikin da na sa kake nan kuma bai ci magana na aike ka ne kana tilasta mutane dole sai sun imani ne? Kenan ba aikin ka ba ne. Menene aikin sa? Wa'azi da irshad da karantarwa da kira. A kira mutum. Wallahi jama'a, za ku yi mamaki duk da aka je da kai wa'azin ƙauye, za ka yi mamaki, wani bai taɓa jin labarin musulunci ba, iya zagin da ya ji ana musulunci kawai shi ya sani. Zagi.
Akwai wani ɗan uwa wanda ya zauna America. America ya zauna, ya daɗe tun yana abin na ayyamu shabab. Suna zaune wata rana a masallaci ana yin huɗuba, sai wani ya zo wucewa, irin matasan na masu baƙaƙe, masu irin askin na 'yan duniya. Sai ya zo wucewa, sai ya ji ana ta wannan magana huɗuba da bayanai. Ya saka irin wannan wandon wanda shi ba gajere ba dogo ba. Akwai wani wando da suke sa can ƙasa gwiwa kaɗan. Me? To, iko Allah, asu da ba gare shi. Ya ce wannan matashi da ya zo wucewa da wata irin riga sanyi mai ɗan hula, ko da ya zo har ya leƙa, yana irin fifi ɗin nan, ya leƙa ya leƙa, a'a, kawai sai ya sabo kafa shi cikin masallaci da ɗan takalminsa irin ɗan na mai canvas kace mai ko, kawai sai ya shigo cikin masallaci. Tunda su can ba cika ake ba kamar nan. Ya wuce kawai ya tsaya kusa da liman, ya fara, "You guys, what are you doing?" Yana wai yana tambayi liman, yana tsaka da huɗu ba. To amma tun da kai da kaga wannan, ka san wanda bai sani ba ne. Sai liman ya tsaya yana mushi bayanin musulunci, sai ce, "It's good, it's good, can I join you?" Irin ya zauna ba alwala ba wanka, haka aka yi sallah shi. Tun daga ran nan yanzu yana cikin masu kiran sallah da wa'azi a cikinsu. Ana ganewa? Wa'annan sun fi ka amfani. Kai da ka ɗauko bindiga ba ka da wani amfani, kawai wawa ne kai. Waɗannan masu musuluntar da mutane sun fi ka amfani. Da Allah ya so ya shirye da shi, nan wurin ya zo, a nan zuciyar shi take yawon safa kawai za shi ɗan duniya ne. Ya faɗo masallacin nan yana tambaya, wai ku, to ko da yake guys ba sai ya suke, me kuke yi? Aka masa bayani. Daga ƙarshe da shi aka yi sallah. Duk abin da aka ci gaba da yi na musulunci da shi ake yi, domin Allah shi ke walakin Allah ya hadi man ya sha. Allah shi ke shirye da wanda ya so. Da haka ba wanda zai zo ya fenta musulunci da baƙin fenti kuma a ce a yi shiru a ƙyale shi. Dole a yi wa mutane bayani. Kun ga wancan makaryaci ne, abin da yake yi kuma ba musulunci ba ne. Kuma wannan abin da za a ce mu zuba kuɗinmu a kafafen watsa labarai a rinka wayar da kan duniya, ba ma Najeriya ba, akan duk wanda ya ɗau makami yana kashe mutane, mu fa ba wakilinmu ba ne, ko da ya yi ƙarya muke wakilta. Jama'a, kuna ganewa? Yanzu yadda muke zaune a masallacin nan, sai wani mutum ya tashi kawai ya je ya tsaya bakin hanya a matsayin shi na musulmi, sai ga wani ya zo wucewa, sai ya ɗauki hannu ya mare shi. Sai ya ce mu a masallacin nan muka sa shi ya je ya mare shi. Shin wannan maganar tashi ta tabbatar mu muka aike shi? Jama'a, kun fahimta? Ƙila ma ba mu san yayi ba. Kenan yanzu ra'ayinsa ne, ya so ne ya goga mana me kashin kaji. To mu kuma yanzu ya zama lizaman alaina mu tsaya mu wanke kanmu, mu ce wannan abin da aka yi ba mu muka ce a yi ba, mu muna ma kyamatarsa, muna ala wadarai da shi. An fahimci magana? Don haka wancan abin da suke yi bai da alaka da musulunci. To cewa da aka yi wannan aya, wato tana nunawa a zahirinta ba a tilasta wani mutum ya shiga addinin musulunci, kamar yadda Allah ta'ala ya ce a fa'anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin. A wani wuri Allah ya ce fama arsalnaka alaihim hafizan in alaika.
فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Sai ya ce
إن عليك إلا البلاغ.
Allah ta'ala ya ce ba mu aike ka wajen mutane ka sanya masu idanu ba. In alaika illa albalag, aikinka ya kai Annabi Muhammad albalagu, isar da saƙo. Haka kuma duk wani mai wa'azi idan ya wa'azi shan giya ba kyau, to fa ba a aike shi gidan giya ba ya je ɗauko hoton wanda suka je sha. A'a, yanzu ya yi abin da gara ma bai wa'azin ba. Ana ganewa? Haka in ka zo kai zina ba kyau, ba a fa aike ka zuwa gidan mata ba ka ɗauko hoto ko bidiyo. Shi yasa mutumin da ya je ya ɗauko bidiyon wani, ko ɗan siyasa ko ba ɗan siyasa ba, a gidan mata ko yana aikata alfasha, da ya ɗauko bidiyon shi, ba suna yi ba, sai a ɗauko a watsa. Wanda ya yaɗa bidiyon, Allah ya fi fushi da shi akan wanda ya aikata sabon. Na jin ba ku fahimci magana sosai ba. Wanda ya yaɗa, Ya ɗauko shi ya yaɗa wa duniya, to zunubin da zai samu shi nashi, wato continuously zunubin zai ci gaba da tafiya ne nashi. Duk sanda aka kalla za a rubuta mai zunubi ninkin ba ninkawar ba ta shafan wanda aka tozarta shi din, ba za ta shafe shi ba domin shi bai yada ba. Jama'a muna fahimta? Ba za ta shafe shi ba, za ta shafi wannan wanda ya yada. Kai, fahimtar musuluncin nan yana da matuƙar muhimmanci. Zunubi mai gudana, kamar yadda ake da lada mai gudana, masha Allah. Zunubi mai gudana, me yasa? Saboda ya ɗauki alfasha ya yada cikin al'umma. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce kullun nasi mu'afan, duk mutane Allah zai gafarta musu duk laifinsu, kowa inda ya koma ga Allah ya tuba, Allah zai gafarta mai, banda mutum ɗaya. Wane ne? Ya ce illal mujahirina, sai waɗanda suke bayyana sabo, wanda yake shan giya a fili ko yake alfasha a fili, mai bayyana sabo, mai yi a fili. Amma duk mutumin da ya ɓoye ya saba ma Allah yana da sauran imani, kuma akwai fatar zai bari, tunda ba abin da ya sa ya ɓoye sai tsoron tozarci ko tsoron jin kunya, ko ba haka ba? Akwai alamun yana da imani. Kai kuma sai ka ce ka raɓe, ka ɗauko hotonsa ko bidiyonsa ka kawo kana yaɗa wa duniya. Wannan ɓarnar da Allah ta'ala ya ce kar a bayyana alfasha, ita ce ka zo kana bayyanawa. Wanda Allah ta'ala ya ce menene? Yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu innal ladhina yuhibbuna
إن الذين يحبون الفاحشة في الذين ظلموا.
Innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu.
إن الذين يحبون
An tushi alfahishatu.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة.
Sai ce lahum azab. To jazakallahu khairan. Allah ta'ala ya ce waɗanda suke son sai alfasha ta bayyana, yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu, waɗanda suke da sha'awar sai alfasha ta yaɗu cikin masu imani, ko ba haka ba? Ƙarshe wannan abin da ya yaɗa, wani matashin bai taɓa ganin wannan abin ba sai a wajen shi, wata matashiyar bata taɓa gani ba sai a wajensa. Kenan shi ne ke son yaɗa alfasha cikin masu imani. Ko a Makka ko a Madina akwai masu saɓan Allah, haka ne ko ba haka ba? Amma menene bambanci? Ba ka ganin an buɗe wuri don saɓan Allah. Ana ganewa? Eh, wallahi anan ina ƙara yaba ma gwamnan Kaduna Nasiru El Rufai, Allah saka masa alkhairi. An buɗe wani gidan iskanci a Kaduna, can wuraren Sabon Tasha cikin arna, amma duk 'ya'yanmu na zuwa. Ana rawa tsirara, ana aikata alfasha a nan Kaduna. Rana ɗaya ya sa a je a rushe gurin gaba ɗaya, aka rushe gurin, aka filin ma aka kwaci. Don Allah wannan ba ƙoƙari ba ne? Wa'azin malami zai tsaye da wannan aikin? Duk iya wa'azin malami da kwanton wa'azin shi ya isa ya tsaye da wannan? Amma shi da ya tashi wa'azi ya yi cewa ya a rushe wurin, ko da ɓannar ta tsaya kafin a sake gina wani, ai an samu sauƙi. Bare ma da wuya a sake gigin ginawa. Muna ganewa? El Rufa'i da kake ganin sa mutum ne mai ƙarfin zuciya, dan in ba ƙarfin zuciya ba zai ce fa to kuma in na rushe ina buƙatar ƙuri'arsu, ko ba haka ba? Ne musu barna. Amma bai tsaya kallon ƙuri'a ba, kawai ya rushe wurin. Ya yi babban wa'azi. To idan ka tashi faɗan sharrinsa sai ka haɗa da wannan alherin ka faɗi, ko ba haka ba ne? In za ka faɗi sharrinsa, tunda siyasa ake, demokaradiyya, mutum a cikinta mutum na iya zagin ubansa, ba matsala a demokaradiyya. Eh, ko ba haka ba? Haka suka faɗi, kana da yancin faɗa abin da ga dama. To idan mutum na da yancin zagin ubansa, dan ya zagi uban wani akwai laifi? Ba matsala. Amma ana son ka zama mai adalci tunda kai musulmi ne. A lokacin da zaka faɗi illan mutum ko sharrinsa kuma sai ka kawo wannan alkhairin nasa, sai ka haɗa in so samu ne, don ka yi balancing. Ya kuke ja ko balancing kenan. Eh, Allah ya gyara zukatanmu. Don haka yaɗuwar alfasha cikin al'umma bala'i ne. To kai sai ka je kana ɗauko. Sannan manzon mu Annabi Muhammad ya ce man tatabba aurata akhihi tatabba Allahu auratahu. Wanda yake bin al'aurar ɗan uwansa sai ya gano laifinsa, shi ko sai Allah ya tona asirinsa cikin gidansa, cikin iyalansa. Wai wani da na ga yana yin yamman nan, Na dai san ba komi a yamman nan sai Mami Market, ko dai can yake zuwa, bari dai wata rana in raka shi. Kana bi kana ɓoyewa a ganye, kana ɓoyewa a ciyawa, kana ɓoye a bishiya, sai ka ga anya ba Mami Market za shi ba kuwa. To ya je Mami Market, kila yana da aboki mai gyaran abin talabishin ko mai gyaran rediyo, yana zuwa su yi hira. Ce a aiko na gan shi a Mami Market yana kwankwaɗon giya. Iyakaci shigarsa Mami Market ɗin ya gani, amma ce ya gan shi yana kwankwaɗon giya. Wai me yasa dole sai mun wa junan mu sharri? Abin da kake faɗa ba za ka maimaita a gaban Allah. Eh, za ka maimaita shi a gaban Allah. Idan ka shirya to shikenan mu wuce. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a aiko shi zan mai sanya idanu akan mutane ba. Aikinsa shine Allah ya ce in alayka illal balag, isarwa ne naka. Eh, wa qad ja'a fi ayatin kathira, ya zo a cikin ayoyi da dama, ma yadullu ala ikrahil kuffari ala dukhul fil islam bi sayf. Tabbas wasu ayoyin daban sun zo sun nuna a iya tilasta wa kafirai su shiga musulunci da takobi, kamar faɗin Allah da ya ce tuqatilunahum aw yuslimun. Za a aika ku zuwa ga wasu mutane waɗanda tuqatilunahum, za ku yaƙe su, aw yuslimun, ko su musulunta. Kaga wannan ai tilasci ne, ku yaƙe su ko su musulunta. Da kuma faɗin Allah da ya ce wa qatiluhum hatta la takuna fitna.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله.
Fa in intahu.
فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Wa qatiluhum, Allah ce ku ta yaƙan kafirai, ku ta yaƙa su hatta la takuna fitna, kar a samu shirka cikin mutane. Wa yakuna ad-dinu lillahi, ko addini ya zama ga Allah kadai. Idan sun ƙi to fala udwana illa ala zalimin. To idan mun kalli wannan tafsiri ma, akwai hadisi da ya zo ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce umirtu an uqatilan nas, an umarce ni in ta yaƙar mutane hatta ya ƙulu la ilaha illallah, har sai sun ce la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Fa idza fa'alu dhalika, idan sun faɗa, asimu min ni dima'ahum wa amwalahum, sun tsare jininsu da dukiyoyinsu daga gare ni. Kenan wannan idan mun kalli ayoyin nan sai su zama kamar karo da waɗancan, ko nan an ce kar a tilasta, nan kuma an ce a tilasta. To ga amsa da malamai suka bayar akan wannan fahimta guda biyu, wanda fahimtar nan ta farko wa huwal asahu, babban malami a Sheikh Muhammadu Amin ibn Muhammadu Mukhtar Ash-Shankiti a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an ya ce abin da ake nufi anna hadhihi al-aya, wannan ayar da muka ji, la ikraha fi din fi khususi ahlil kitabi, tana magana ne akan Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara da duk waɗanda aka ba su littafi. Wal ma'ana, abin kuma da ake nufi, annahum qabla nuzuli qitalihim, kafin Allah ya saukar da ayar da ta yadda a yaƙe su, la yukrahuna ala dini mutlaqan, ba a tilasta musu, babu dole gare su. Wa ba'da nuzuli qitalihim, bayan ma an saukar da ayar da ta ce a iya yaƙa su, la yukrahuna, ba a tilasta musu. Kafin a saukar da ayar da ta ce a yaƙe su, ba a tilasta musu. Bayan an saukar da ayar da ta ce a yaƙe su, ba a tilasta musu. To ya kenan? Abin da ya faru shine idza u'tul jizyata an yadin wa hum sagiru. Allah ya saka ka'ida, waɗanda suke ƙarƙashin mu, idan suna ƙarƙashin mu ba a garin su ba, Yahudu da Nasara suna ƙarƙashin gwamnatin musulunci, an yadda su zauna su riƙa ba mu jizya, wani kuɗi za su riƙa biya duk shekara. Ana ganewa? Wanda gwamnatin musulunci ta sa su biya. Idan sun biya, suna da haƙƙi mu kare ransu, mu kare properties, abin nan, dukiyarsu, duk abin da suke da shi. Mu tabbatar ba a ci mutuncinsu ba, a ba su dama su gina cocinansu, a ba su dama su gina wurin abin da za su yi na ibadarsu a ciki su yi. Suna ƙarƙashinmu, suna biya duk shekara. Jama'a, muna gane wannan? Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zama da su, haka magabata suke zama da su. Ashe kaga ba faɗa da su za a yi ba kaman yadda za a yi faɗa da baƙaƙen kafirai wanda su addinin ma ba su da shi. Akwai bambanci tsakanin wanda yake da addini da littafi da wanda ba ya da addini bare littafi. Ana ganewa? Yanzu da za a samu mutum biyu ya kama dole sai kaya kai, a ce wannan ba ma guje ne, wannan Kirista ne, to ba ma gujen ya fi tsananin kafirci, dan bautar dodo, akan shi wannan Kirista ɗin ko wannan ba Yahudan. Don shi wannan yana da littafi da ya makale mawa, yana da abin da yake kira addini da yake, wannan shi ko gaba ɗaya ma bai addini. An fahimci bambanci?
Wannan su ake kira kafirai tsantsa tsantsa. To kaji, an samu hadisi daga Abdullahi dan Abbas, ya ce kanatil mar'atu takunu miqlatan, akan samu mata da suke zama miqlat. In aka ce miqlat, shine matar da in ta haifi ɗa namiji sai ya mutu. To da mutane wasu mata haka suke a nan garin Madina. Fataj'alu ala nafsiha in asha laha waladun an tuhawwidahu, sai ta ɗora wa kanta cewa in ta haifi ɗa namiji kuma ɗa namijin nan ya rayu, to ta yi alkawarin za ta shigar da shi addinin Yahudu, domin a lokacin musulunci bai zo ba. Yahudawa su ne na Allah, su ne mabiya Annabi Musa. An fahimci magana? Bi ma'ana za ta ba da ɗanta ga hidiman mai addini. In dai har Allah ya bar mata shi bai mutu ba, za ta jefa shi hidima addini, za ta jefa shi wajen Yahudawa. Falamma ajlat Banu Nadir kana fihim abna'ul ansari. To sai aka waye gari 'ya'yan Madina sun shiga Yahudanci da yawa, sun shiga wannan addinin. An gane magana? Suna da 'ya'yansu da yawa suna can. Dalili ko shine ɗan da aka yi wa Allah alkawarin in ya sha bai mutu ba za a jefa shi can, ai ko aka jefa su. To waɗannan Yahudawan Madina, Banu Qainuqa, a Banu Nadir, dukkansu da suka yi wa Annabi butulci, Allah ta'ala ya ce a kore su daga Madina. Aka yi jala'u ɗinsu, aka kore su. An fahimta ko? Daga Madina gaba ɗaya. To lokacin da za su tafi, sai 'ya'yan nan da aka ba su, 'ya'yan Larabawa ne, amma an ba su su sun girma a hannunsu, sun koyi addininsu, sai suka ga bari su bi su su tafi tare. Jama'a, mun gane abin yadda ya faru? To yanzu suna so su bi su, ya za a yi? 'Ya'yan waɗannan ne ko 'ya'yan waɗancan ne? Sai rigima ya taso. Eh, kaga wannan zai ƙara nuna maka cewa ɗan da ka kai can wurin, to ka kai shi kenan. Na karatunmu na ran nan mai cewa ‘ya'ya in za su yi gado, ana ganewa ko? Yawa, inda ka kai shi can zai tafi. To sai rigima ta taso a tsakani. Me ya faru? Faƙalu, suka ce la na dawo abna'ana, mu Larabawan Madina ba ma bar 'ya'yanmu su bi Yahudawa a tafi ba. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da wannan aya ce la ikraha fid din, babu dole, ba za ku tilasta musu ba su baro Yahudancin nan su zo su shiga musulunci. Allah ya ce ba dole, saboda mai katta bayyana rushudu min al, da gaskiya da ƙarya, daidai da kuskure, barna ta bayyana, gaskiya ta bayyana, shiriya ta bayyana daga bata. Idan sun ga za su bi shiriya, su zo su bi shiriya. Idan suka ga ba za su bi ba, to dai babu tilasci a cikin addini. To kaji wannan hadisi, Ibnu Daqiq al-Eid ya fitar da shi cikin al-Iqtirah, shafi na 90. Haka nan ka duba Sahihu Abi Daud, hadisi na 2682. Bi ma'ana abinda ake nufi da wancan hadisi kenan ko, la yukrahu ahadun ala dukhul fil islami, ba a tilasta wani ya shiga musulunci dole. Faqad tabayyana tariqan najati wal fawzi min tariqil ghayyi wal halak. Haƙiƙa hanyar rabauta da hanyar halaka kowane ya bayyana. Wa zahara bil ayatil bayyinat, ya bayyana da ayoyi bayyanannu, annal imana rushudun wa annal kufra gayyun, cewa imani shiriya ce, kafirci bata ce. Wa qad warada anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala lahum. Ga amsar wancan hadisin za a bayar. Annabi ya ce masu lokacin da musulmi suka kawo masa kuka, ya Rasulallah, ‘'ya'yanmu sun zama Yahudawa kuma an kora da su, muna so mu dawo da ‘'ya'yanmu. Annabi ya ce qad khuyyira ashabukum. Annabi ya ce mun ba mutanen ku zaɓi, ‘'ya'yan nan naku mun ba su zaɓi. Faman ikhtara faman fa in ikhtarukum fahum minkum, in suka zaɓe ku sun zama ‘'ya'yanku, su zo mu zauna. Ana ganewa? Ai dama ‘'ya'yanku ne kuka miƙa ma waɗancan, in sun zaɓe ku su zo mu zauna a Madina tare. Wa in ikhtaruhum, in sun zaɓi Yahudawan can, fa ajalauhum ma'ahum, ku kora su gaba ɗaya su tafi. An gane hukuncin ai? Sai annabi ya ce yanzu kaga wanda ke son zaman Madina sai ya dawo cikin musulmi, musulunci ya me ya kama shi, shi da kanshi zai zo musulunta. Wanda kuma ya ce a'a, waɗancan zai bi, to zai je ya addinin su kenan. Idan ka duba ta hanyar Ibnu Jarir, Abdullahi dan Abbas yake cewa wannan aya da aka ce la ikraha fi din ta sauka ne fi rajulin min Bani Salim, wato ta sauka akan wani mutum daga Banu Salim Ibnu Auf, yuqalu lahu, ana ce mishi Al-Husayn, Al-Husayn sunansa kenan. Kana lahu ibnani nasraniyani, Yana da 'ya'ya biyu Kirista, 'ya'ya biyu me Kirista. Wa kana huwa musliman, shi musulmi ne. Fa qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce wa annabi: ala astakrihuma fa innahuma qad abaya illa nasraniya. Ya rasulullah, bana takura ma yaran nan in matsa musu ba, na yi na yi yaran nan sun ki, wai dole su nasaranci za su yi. To yana haka annabi bai bashi amsa ba, sai Allah ya saukar da ayan nan, la ikraha fid din, babu tilasti a cikin addini. Da waɗannan dalilai da suka gabata, ai yanzu mun gamsu cewa babu tilasti a cikin addini ko? To dama mala ya ce zai ba da amsa ta fiska biyu, wannan fiska ɗaya kenan. Ɗaya fiskar, malamai suka ce wannan la ikraha fi din annaha mansukhatun bi ayatil qital. Kai, Allah ya soke ayan nan, ya saukar da ayoyin yaƙi, kawai a fita a fafata, dole su musulunta. Shine fahimtar wasu mutane, kamar irin ayar da Allah ya ce: fa idan salakal ashhurul hurum faqtulul mushrikeena.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم.
Jazakallahu khairan. Allah ta'ala ce idan watanni sun wuce na wanda suke masu alfarma, wanda ba a yaƙi, to ku ta kashe kafirai duk inda kuka same su. Ana ganewa? Amma in ka je ka bi bayanan da yadda abin ya faru, to za ka gane cewa ba ana nufin kawai a samu mutane a ta kisa ba. Bayanin ba haka yake ba. A'a, lokacin ana cikin yaƙi ne tsakaninmu da su. Shi ko abokin faɗa, da inda aka haɗu me za a yi? Ci gaba da me? A ci gaba da fafatawa. To kaji. Wa ma'lumun anna suratul baqara min awwali ma nazala bil Madina, domin ita suratul baqara ita ce farkon sauka a Madina, kuma a cikin ta aka ce la ikraha fid din. Ita ko suratu bara'a ta sauka ne daga ƙarshe ƙarshe, ita ce suratul tauba. Wa ala kulli hal, to dai ayoyin saif, ayoyin takobi sun sauka ne wato bayan wato ita sura ta la ikraha fid din. Dan haka masu wannan fahimta suna ganin cewa ayoyin da suka yi jinkiri na cewa a yaƙin su ne ya kamata a yi aiki da su, a aje waɗancan ayoyin da suka ce la ikraha fid din. Ana ganewa? So amma kamar yadda Imamu Shankiti ya ce, fahimta ta farko ta ba a tilastawa kan addini, ya ce wa huwal asahhu, ita ce fahimta mafi inganci, Allah shine mafi sanin daidai. Wa qala akharuna, haka ne ko? Babban malami al-Imam Ibn Kathir a cikin tafsirinsa yake cewa la ikraha fid din wa qad dhahaba ta'ifatun kathira min al-ulama, malamai da dama sun tafi akan cewa anna hadhihi mahmulatun ala ahli kitab, wannan aya kadai tana aiki ne akan Ahlul kitabi banda sauran kafirai, kafin Allah ya saukar da shafe ta ma da kuma canja ta, idan sun ba da jizya ma duka an huta. Wa qala akharuna, wasu mutane daban suka ce hiya mansukhatun bi ayatil qital, an soke ta da ayoyin yaƙi kamar yadda muka ji. Wa annahu yajibu an yud'a jami'ul umami, ya zama wajibi a ainihin kira dukkan al'ummomi ila dukhuli fi dinil hanif, su shiga addini na wato addinin nan kyakkyawa, addinin musulunci. To kaji, fa in aba ahadun minhum dukhul, idan aka samu cikin nasara ko yahudu wani ya ki shiga musulunci, walam yanqad lahu, bai mika wuya ba, aw yabdhul jizya, kun bai ba da wancan jizya da muka faɗa ba, shi wannan sai a yaƙe shi. Ana ganewa? Bai yadda ya shiga musulunci ba kuma bai ba da jizya ba, wannan ba komai tsakaninmu da shi sai yaƙi, tunda yana da ja kenan. Mu muka karɓi duniya, mu ne super power, to kaga dole a bi mu. An fahimta ko? Idan ba a zo an bi mu ba, to sai a sa mutum dole ya bi mu. To wannan kenan. Allah ya faɗi ayoyi da yawa wanda yake cewa za a kira ku zuwa ga wannan, mun karanta a baya, satud'auna ila qaumin uli ba'sin shadidin tuqatilunahum aw yuslimun, da faɗin Allah ya ayyuhan nabiyyu jahilul kuffar wal munafiqina wa ghalid alim. Kaga duk wannan ayoyi ne da suke gwada cewa a yaƙi kafirai da munafukai, kuma wato kafirai, munafukai a ainihin tsananta musu da magana, kamar ya ayyuhal ladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kufari wal yajidu fikum ghilza. Allah ya ce ya ku masu imani, ku yaƙi waɗanda ke kewayen ku na kafirai, sannan su ji daga wurinku ghilza, su ji tsanani daga wurinku. Wa alamu, ku sani, annallaha ma'al muttaqin, lallai Allah wato yana tare da masu jin tsoronsa. Tayyib, to wannan kenan. An samu hadisin Abi Huraira, Allah ta'ala ya kara masa yadda, annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wani hadisi wanda zai iya zama raba gardama. Annabi ya ce wato ajiba rabbuna min qaumin yuqaduna ila aljannati bisalasili. Ubangijinmu yana mamakin wasu mutanen da za a kai su aljanna cikin mari, sarƙa kenan ko? Eh, Mutumin da za a je a kamo shi, a yaƙi a kamo shi, a shigo da shi musulunci ala tilas baya so, daga baya kuma abin ya zama masa alkhairi, ya shiga aljanna. Allah yana mamakin irin wa'annan mutane. Ina fata mun fahimta. So kaga kenan a iya yin haka in akwai maslaha, kamar 'ya'yansu a ɗebo su a sa su a musulunci. Hadisin nan yana cikin Sahih Ibn Hibban, hadisi na 134, yana cikin Sahihul Jami'u Sagir, hadisi na 3982. Gaba ta ƙarshe, at-tauhidu huwa al-urwatul wuthqa. Tauhidi shine al-urwatul wuthqa. Allah ta'ala ya ce faman yakfur bid daguti, kaga wanda ya kafirce wa dagutu, wa yu'min billahi, yayi imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, yayi riko da igiya mai ƙarfin gaske, lam fisama laha, wanda wannan igiya ba za ta tsinke ba. Wallahu sami'un alim. Ay man khala'a al andada wal awthan, wanda ya bar bautar gumaka, wa ma yad'u ilaihi shaytan, ya bar abin da shaydan ke kira gare shi, min ibadati kulli ma yu'badu min dunillah, na bautar duk wani abin da ake bauta wanda ba Allah ba, wa wahada Allah, ya kadaita Allah, fa abadahu wa wahadahu, ya bauta wa Allah ya kadaita shi, wa shahida Allah ilaha illallah, ya shaida babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Duk wanda ya haka faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, yayi riko da igiya mai ƙarfi. Faqad sabata fi amrihi al-istiqama ala tariqil musla, ya tsaya akan hanya wadda tafi dacewa, was-siratal mustaqim, hanya wadda take wato madaidaiciya. Faɗin Allah da ya ce faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, ya'ani al imanu. Al urwatul wuthqa shine imani, yayi riko da imani, igiya mai ƙarfi kenan. Wa huwa al-islamu, inji Imamu Saddi, ya ce ana nufin musulunci. Faqad istamsaka bil urwatil wuthqa ay faqad istamsaka bil Islami, ya istamsaka bil islam, yayi riko da musulunci kenan. Sa'id ibn Jubair ya ce yayi riko da la ilaha illallah. Kaga ai duk ɗaya ne, duk wanda ka riƙe dai zaka tsira. Al urwatul wuthqa, Anas dan Malik ya ce al Qur'an, faqad istamsaka bil Qur'an, yayi riko da al Qur'ani. Lan fisama laha, igiyan nan ba ta tsinkewa, ai lan qita laha duna dukhulil janna, ba abin da zai tsinke wannan igiya sai an shiga aljanna. Za mu rufe da wannan hadisi na Qais ibn Ubada, Allah ya kara masa yadda. Qais dan Ubada ce kuntu bil Madinati fi nasin fihim ba'du ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana ina Madina, ina cikin wata jama'a, a cikin su akwai waɗanda suka ga annabi, sahabban annabi kenan. Faja'a rajulun fi wajhihi atharun min khushu'in, sai ga wani mutum ya zo, akwai alamun tsoron Allah a fuskarsa. Ana ganewa? Akwai wanda fuskar shi kawai zaka kalla ka san wannan na Allah ne, da Allah ya mai alamun tsoron Allah, domin wanda ya bi Allah, Allah yana sa haske a fuskarsa. To a fuskarsa akwai haske da alamun tsoron Allah. Faqala ba'dul qaum, wasu daga cikin mutanen nan suka ce hadha rajulun min ahli aljanna, wannan mutum dan aljanna ne. Hadha rajulun min ahli aljanna, wannan da kuke gani dan aljanna ne. Fa salla raka'atayn yatajawwazu fihi ma, shi kuma da ya shigo masallaci sai ya salla raka'a biyu kuma ya takaita, bai yi doguwar sallah ba, raka'a biyu ya nemi wuri ya zaman shi. Thumma kharaja, da ya fita mai ba da labari Kaisu dan Ubada ya ce fattaba'tuhu, sai na bi shi. Kai ko dan aljanna ai dole ka je ka kulla aboki da shi, ko ba haka ba? Sai ce sai na bi shi. Fa dakhala manzilahu, ya koma ya shiga gidansa. Wa dakhaltu, ni ma na shiga, ya shiga na bi shi. Wa tahaddasna, muka yi magana. Falamma sta'anasa, lokacin da ya samu natsuwa, qultu lahu, mun tafira mun tafira, ban kawo mishi wannan magana ba sai da ya natsu muka yi tafira kamar yayi bako. Da ya natsu sai na ce masa innaka lamma dakhalta qabalu qala rajulun kaza wa kaza, lokacin da ka shigo wani mutum ya ce kai dan aljanna ne, kaji kaji kaji, sai na bashi labari. Qala subhanallah, ya ce subhanallah subhanallah, ma yanbaghi li ahadin an yaqula ma la ya'lam, bai dace mutum ya je yana faɗan abin da bai sani ba. Ya yayi sani dan aljanna ne, me yasa yake haka? Wa sa'uhaddithuka lima zaka, amma zan baka labarin me yasa ya kira dan aljanna. Abin da yasa ra'aitu ru'ya ala ahadi rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa qasastuha alayhi. A zamanin manzon Allah na yi mafarki sai na ba annabi labari. Mafarkin shine ra'aituni fi raudatin, na ganni a cikin rauda, wani me ake cewa danshi ko wani lambu, dausayi, yawwa dausayi. Zakara sa'aha wa ushaha wa qudrataha, duk ya ambaci yadda take da haka da ganyenta da sanyin wurin da yalwa. Na gani cikin wata irin babban gona mai sanyi mai yalwa, wani irin lambu, yana ba da labari ya yi mafarki.
Wa wasaɗin raudati amudun min hadid. A tsakiyar wannan gona akwai wani irin itace, akwai wani irin fila dogo, wanda asfaluhu fil ardi wa alahu fis sama. Ƙasan shi ya fito daga cikin ƙasa ne, amma ba a ganin ƙarshen shi, ya riga ya shiga sama. Ya riga ya me? Ya shiga sama saboda tsananin tsawo. Wato fi a alahu urwa, a can saman kuma akwai wata igiya. Faƙila li, sai aka ce mun, irkahu, hau kan wannan igiya. Faƙultu, na ce, la astati, wannan abin da ya taɓo sama ba ni iya hawa. A cikin mafarki aka ce mai hau, ya ce ba ni iya hawa, ba zan iya ba. Faja'ani munsifun, sai ga ɗan jagora ya zo mun. Faƙala bi thiyabi, ya kama rigata daga bayana. Wasafa annahu rafa'ahu min khalfihi bi yadihi, sai ya ɗaga shi ta baya kawai, sai ya ga ana tafiya da shi sama, an yi sama da shi. Yace faraqaitu hatta kuntu fi a'la al-amud, ba inda na tsaya sai da na kai saman wannan fila, ana ganewa, sai da na kai samanta, sai gani a koli, na kai ƙarshe. Kaga yanzu an samu hawa sama. Fa akastu bil urwati, sai na riko da wannan igiya. Faqila li, aka ce istamsik, kai riko da wannan igiya. To ya ce ni ko sai na kama igiyan sai na riƙe. A nan mafarkin ya tsaya. Yace falaqadista iqastu, lokacin da na tashi, wa inna hala fi yadi, na tashi ne a haka ina riƙe da wannan igiya a haka. Kaga mafarkin gaskiya kenan. Kawai sai gashi yana riƙe da wannan igiya. Ya ce to daga nan wa inna hala fi yadi fa qasastuha ala nabi sallallahu alaihi wasallam, na zo na ba annabi labarin mafarki na. Fa qala, sai annabi ya ce tilkar rawdatu al islam, wannan falailan gonan da ka ganka, dausayin nan da ka ganka a ciki, musulunci ne. Wanda ka ganka a ciki, bi ma'ana kana cikin musulunci, musuluncinka ya tabbata. Wa zakal amudu shine amudul islam, wannan ginshikin da ka gani shine ginshikin musulunci, wato shi ya tallabi musulunci ya riƙe shi. An fahimta ai, musuluncin shi ke riƙe da shi. To kaji sai yake cewa wa tilkal urwa, wannan igiya da aka ce ka riƙe ka hau, ita ce alwuthqa, wa anta alal Islami hatta tamut. Ma'anan mafarkinka kai ɗin nan zaka zauna musulunci har sai ka mutu, ba za ka bar musulunci ba, za ka taɓa yin ridda ba. Kaga ko wanda ya mutu akan musulunci, aljanna ta me? Ta tabbata. An banci magana? Sai suka ce kawai dan aljanna. Salam mutumin shine Abdullahi dan Salam, ba Yahude ne wanda ya cire girman kai ya karɓa addinin musulunci. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim, hadisi na 2484. Yan uwa, saboda yanayi, insha Allah gaban nan za mu tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.